والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا وشفيعنا محمد، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وآت الحكمة وفصل الخطاب. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillah, ‘yan uwa, muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da falalansa ya miƙar da rayuwarmu, gashi a yau muna cikin watan rana na 15 na azumtan watan Ramadan, wata mai falala mai tarin alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu muwafaƙa a cikin dukkan ayyuka da muke gudanarwa a wannan wata na ibadu, ayyukan ibadu da muke gudanar da su a wannan wata. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, alfarman Qur'ani, alfarman wannan wata.
Amin.
To alhamdulillah, yan uwa, mun kwana har yanzu mun kwana watan a dai in cikin surar da muke, suratul Tauba. Insha Allah, cikin ikon Allah da ƙarfinsa za mu tashi daga inda muka kwana. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
Alhamdulillah, Allah madaukakin sarki yana magana taimake ku a wajajen yaƙuƙuna da yawa. Shi ya taimake ku wajen yaƙin Badar, ya ba ku nasara. Haka kuma shi ya taimake ku a wajen yaƙin ku na Quraiza, haka kuma a wajen yaƙin ku na An-Nadir.
Na'am.
Duk wa'innan wajaje da kuka ga kun samu nasara, ba ƙarfinku ne ya ba ku nasara ba, Allah ne ya taimake ku. Ku dai kun samu nasara ne saboda kun yi riko da asbab, ma'ana kamar yadda Allah ya umurta, Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Ko kun tanadi kayayyaki na yaƙi na fito fagen fama, kuka yi gaba da gaba ku da wayannan kafiran. Sannan kuma kafin nan kuma dama kun riga kun yi dogaro akan Allah, kun dogara da Allah cewa shi ne mai taimakon ku. Saboda haka sai ya tabbatar muku da nasararsa, ya ba ku nasara. Nasarar da kuka samu duka daga wajen Allah ne. Ya ce, wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ambata musu cewa Allah ne ya ba ku nasara a lokacin gazwa ta Hunain. Gazwa ta Hunain watan ta faru ne a cikin Shawwal shekara na 8 bayan Fathu Makka. A lokacin wata ƙabila da ake ce mata Hawazin suka tara mutane masu yawa. Akwai bambanci na ruwayu, wata ruwaya an ce mayaƙan da Hawazin suka tara sun kai mutum 30,000. A wata ruwaya an ce mutum 20,000 ne. A wata ruwaya an ce ƙasa da haka. To, manzala sallallahu alaihi wasallama da ya samu labarin wayannan mutane sun yi wannan tanadi don su yaƙe shi, shi kuma sai ya fito ya tara runduna wadda ta kai ta mutum 12,000. Wannan runduna ta mutum 12,000 sun fito don su tinkari wa'incan runduna na Hawazin. Saboda yawan rundunan musulmai a wannan lokacin, sai watan yawansu ya tsokane musu ido. Shine idza ajabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a. A lokacin su runduna na musulmai sai suke cewa, to ai yau kan inda ana ganin an fi mu yawa, to yau dai ƙarancin ba za a ce za a ci nasara a kanmu saboda wai mun yi ƙaranci ba ko adadinmu ɗan kaɗan ne, muna gashi dai muna da yawa. Su musulmai sai suke ganin yawan ne zai sa su samu nasara a wannan wajen. Suna ganin ai daman abin da yake sa wani lokaci a samu matsala a yaƙi saboda adadinsu baya da yawa, amma yau ba za a nuna musu yawa ba. To amma shi Allah subhanahu wata'ala ya ce watan falam tughni ankum shay'a, wannan yawan ku bai wadatar muku da komai ba, ma'ana bai amfane ku ba yawan, sai ga makiya sun far muku, ya zama cewa watan ƙasa kuka rasa inda za ku sa kanku, watan ƙasa duk da yalwan da take da shi nan sai ta yi muku kunci, sai kuka juya da baya, watan kuka juya da gudu, kuka koma da baya, kun ma samu karaya. Masu ruwaya suka ce bayan an yi gaba da gaba, runduna na musulmai sun juya, kuma wallaitun mudbiri, su watan runduna na musulmai sun juya da baya da gudu, sun karaya, ba wanda ya tsaya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai 'yan sahabbai 'yan kaɗan.
wanda ba su wuce mutum 12 ba. Shi ne Allah da madaukakin sarki yake cewa, ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين. Bayan haka ya faru, sai Allah ya sanya wa manzansa, ya saukar masa da nutsuwa, ya sanya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam nutsuwa, kuma ya sanya wa mu'minan da suke tare da shi, wanda suka tabbata tare da shi. Masu riwaya suke cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi da mutum 12 su ne suka saura a wannan fage. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan alfadarinsa yana faɗin cewa, ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Yana cewa lalle shi annabi ne, shi annabi ne, kuma abin da yake faɗa zancen haka yake, ba ƙarya a ciki. Shi jika ne na Abdul Muttalib. Ma'ana ana ibn Abdul Muttalib, ni dan Abdul Muttalib ne yake cewa, ma'ana shi jika ne na Abdul Muttalib, dan ɗansa ne, shi dan Abdullahi. Wayannan mutane ne, kakanninsa mutane ne wanda suke shugabanni ne a cikin al'ummarsu, mutane ne da ba a san su da wasa ba, mutane ne da ba a san su da yaudara ba, mutane ne da ba a san su da ƙarya ba, mutane ne wanda suke kaifi ɗaya. Shi yasa ya jingina kansa ga shi Sayyidina Abdul Muttalib. To, a cikin wayanda suka tabbata tare da shi wanda ba su gudu ba, akwai baffansa Al-Abbas da Abu Sufyan. Shi Abu Sufyan yana riƙe watan da ainihin linzami na abin hawansa. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka faɗa, yana kan watan alfadarinsa wadda take fara. Shi sai na Al-Abbas da yake mutum ne mai amo, ma'ana muryarsa yana da amo. Idan ya yi magana, a cikin wasu ruwaya an ce ana jin maganarsa da daga kilomita mai yawa. Idan ya yi magana, mutanen da suke nesa sosai suna jin muryarsa. Saboda haka lokacin su wayannan wanda suka gudu sun yi nesa, shi sai na Abbas shi ya ɗaga murya yake cewa, ina kuke ya ma'abota Alƙur'ani, ina kuke ya ma'abota Bai'atul Ridwan, ina kuke ya 'yan aljanna, ku zo ku bar abin da kuke yi, ku bar inda kuke, ku nufo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka yi gaggawa suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan nutsuwar da Allah yake cewa summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin. Su ma mu'minan bayan sun juyo, Allah ya sa musu wannan nutsuwa. Watan kuma wa anzala junudan lam tarawha. Allah ya sauke musu madadi, ya yi musu ƙari, aka ba su ƙari na rundunoni na mala'iku wanda ba a ganin su. Saboda haka sai Allah ya taimake su akan maƙiyansu kafirai, kuma ya azabta wayannan kafiran. Wannan azabtawa da Allah ya musu ita ce uquba da ta dace da su kafiran, tunda sun kasance suna dakarewa daga tafarkin Allah, suna ƙaryata Allah da manzonsa. Thumma yatubu Allah, sannan kuma shi yasa ya zo da lafazin thumma, watan saboda ya nuna bayan haka, bayan aukuwan abubuwan da suka auku sun auku, bayan wani lokaci, watan waɗanda suka dawo ga barin kafircinsu daga baya suka zo suka shiga musulunci, to Allah yana suka tuba kenan, Allah yana karɓan tuban wanda ya ga dama daga cikinsu.
Ma'ana Allah ya karɓi tuban wanda ya ga dama daga cikinsu, ya gafarta musu zunubansu. Allah mai yawan gafara ne ga zunuban bayi, mai yawan kuma jinƙai ne gare su. Ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna.
نعم. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا، وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء، إن الله عليم حكيم. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
To Allah har yanzu yana magana da muminai, yana cewa ya ku jama'an mutane wanda kuka ba da gaskiya da Allah, ku sani cewa wa'innan mushrikai ƙazanta ne su. Malamai suka ce an ce wa mushrikai ƙazanta ne saboda ƙazantuwan baɗininsu, saboda zukatansu, watan ba su karɓi imani ba, ba su ba da gaskiya da Allah da manzan Allah ba. Shi saboda haka zuciyarta ko zuciyoyinsu, zukatansu akwai ƙazanta a ciki na kafirci. Shi yasa Allah ya ambace su da ƙazanta. Waɗansu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi ba najasa ne, wancan najasa ce ta ma'ana. Wani suka ce a'a, ai najasa ce wadda take hissiya, saboda ba sa wankan tsarki da ya wajaba akan dukkan wanda yake baligi, saboda haka suna tare da ƙazanta. To ala ayi hal, abin da dai Allah yake cewa su dai mushrikai ƙazanta ne, saboda haka kada ku ba su daman kusantan watan ɗakin Allah, wannan harami, bayan wannan shekara da ake ciki ta tara. Daga nan kada ku sake ba su daman su ce za su shiga a masallacin harami don gudanar da kowane irin abu ma. Wa in khiftum ailatan fa sawfa yughnikum Allah min fadlihi in sha. In kuma abin da yasa kuke daman kuke barin su saboda akwai harka ta ciniki da kasuwanci tsakanin ku da su, kuma kuna ganin cewa idan suka yanke daga zuwa ko daga shiga wannan wajen, watan kasuwancin ku zai koma baya, saboda haka kuna jin tsoron talauci, to ku dogara da Allah. Insha Allah, Allah zai musanya muku watan mafi alkhairi daga abin da kuke samu a wajensu. Allah zai kawo muku waɗansu hanyoyi da za ku samu tarin dukiya da tarin arziki mai yawa. Kuma watan Allah zai isar muku da haka daga falalansa, ma'ana zai kawo muku watan wayansu hanyoyi na samun arziki wanda ma ba kwa zata. Watan insha'a shine dai ma'ana, bi ma'ana insha Allah, in Allah ya so. Inna Allah, sani cewa Allah masani ne da halin da kuke ciki, kuma gwani ne cikin tsara lamuran. Yana sane da ku, ya san irin amfanin da kuke yi daga wayannan mutane, amma duk da haka ya ce Ku yanke da su. Kuma shi ya tsara muku cewa ku dakatar da su daga shiga harami saboda hikimomi da suke ciki wannan hukuncin da ya zartar. Wayanda ba su ba da gaskiya da Allah ba, kuma ba su yi imani da ranar tashin kiyama, ba su yi imani da cewa akwai sakamako ba.
Na'am.
Kuma ba sa, wato wayannan kafiran wanda suke yaƙan ku, ba sa nisantan abin da Allah da manzonsa suka hana, kuma ba sa aiki da hukunce-hukuncen da suke cikin shari'ar musulunci. Na daga watan wayannan kafiran sun hada da Yahudu da Nasara da sauran ma kafiran gaba ɗaya. In daman ka'ida, idan suka yadda bayan yaƙi ya gudana tsakanin, in suka yadda suka ce za su musulunta ko sun musulunta, to shikenan, lahum ma lakum wa alaikum wa alaihim ma alaikum, shikenan sun zama ƴan uwan. Dukkan haƙƙi da kuke da shi a kansu, su ma suna da haƙƙi irin wannan. Dukkan kun zama musulmai ƴan uwan juna. Amma idan suka ce su ba za su musulunta ba, suna so su zauna akan addininsu, to lalle sai su hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. To in dai ba za su karɓi musulunci ba, to za a farlanta musu su ba da jizya. Za su ba da jizya, wani kuɗi ne da za su bayar a maimakon kariya da za a yi musu. Yanzu shikenan za a bar su su zauna akan addininsu, ba wanda zai taɓa su, ba wanda zai taɓa mutuncinsu, ba wanda zai taɓa dukiyarsu, amma za su ba da wani abu maimakon wannan kariya da za a ba su. Shine Allah yake cewa za su bayar ne an yadin wa hum saghirun, za su ba da shi da hannunsu. Wasu malamai suka ce ana nufin kowa zai ba da wannan jizyar da hannunsa, wani ba zai wakilci wani ba. Wani suka ce a abin da ake nufi ne cewa sai wanda yake da iko, ma'ana zai bayar, ma'ana wanda suke ba su da shi, talakawa daga cikinsu, ba za a tilasta musu, ba za a ɗauka musu watan abu mai nauyi ba. Za su ba da shi ne suna masu ƙasƙantar da kai ga daula ta musulunci. Wa qalat al-yahudu.
نعم. وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله، ذلك قولهم بأفواههم يضاهون قول الذين كفروا من قبل، قاتلهم الله، أنى يوفكون. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Allah madaukakin sarki yana cewa watan Yahudawa, ko kuma kamar yadda wayansu daga cikin malamai suke cewa wani sashi ne daga cikin Yahudawan suka faɗi haka. Yahudawa sun yi tarayya da Allah yayin da suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Shi Uzairun nan shine wanda kissansa ya gabata a cikin Suratul Baqara, da Allah yake cewa aw kallazi marra ala qaryatin وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه.
Na'am.
Shi ne wannan wanda Allah ya karɓi ransa shekaru, ya zauna a wajen shekara 100.
Na'am.
Sannan aka ɗauki ransa, sai ya zama kaman bacci ya yi. Aka dawo masa da ransa, Allah ya sake tashinsa bayan shekaru 100. Kamar yadda kisan ya zo a cikin Suratul Baqara. To shi wannan Uzair yana daga cikin manya-manyan malamai na Yahud, dan yana cikin mutane kaɗan, in ma ba a ce shi kaɗai ba, wanda suka haddace Attaura.
Na'am.
To bayan lokacin da Allah ya ɗauki ransa zuwa tashinsa, kusan babu ma wani wanda ya haddace Attaura. Attauran ma kusan ya ɓata gaba ɗaya, ba wanda ya san da shi. Sai bayan ya tashi, sannan ya zo ya shifta wa mutane, ya shifta Yahudawa Attaura, ma'ana yana faɗa suna rubutawa, har suka rubuta Attauran gaba ɗaya. Saboda haka wannan abu da ya faru da shi sai ya sa suke cewa, ma'ana shekaru da ya yi masu tsawo, ma'ana aka ɗauki ransa kuma aka sake dawo da shi da kuma shifta musu Attaura, wayannan abubuwan mamaki suka sa suke cewa wannan ai ɗan Allah ne. In ba ɗan Allah ba, ba wanda zai yi haka. To, su kuma Nasara, su kuma suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Saboda su kuma hujjarsu cewa an haifi Annabi Isa ba uba, ba tare da uba ba. Saboda haka suke ganin to ai ba yanda za a yi a haifi mutum ba tare da uba ba. Saboda haka suke cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Sun shi ne a wancan a Suratu Ali Imran Allah yake ba su amsa, yake musu raddi, yake cewa inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, khalaqahu min turabin summa qala lahu kun. In shi Annabi Isa an haife shi da uwa ba uba, to Annabi Adam fa, shi kuma ya zo ba uwa ba uba. Da shi ne ma ya fi kamata ya zama abin mamaki. To, wannan zalika qauluhum bi afwahi, wannan zantuka da suke faɗa da harasansu ba su da madogara a kai. Maganganu ne da su suka ƙaga, ba inda suka gani a cikin littattafai da suka gabata cewa Uzairu ibn Allah ko kuma Almasihu ibn Allah. Ba su da madogara akan wannan. Wannan zancen nasu, yudahuna qawla alladhina kafaru min qabl, ko kuma yudahiuna, duka dai an karanta. A maganganun su nan, watan suna kwatanta abin da kafirai da suka gabace su suke faɗa. Ba su da wayansu jagorori a wannan sai kafiran da suka gabace su. Kafiran da suke cewa mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Wayannan su ne ababen koyansu. Ubangiji subhanahu wataala ya ce Allah ya tsine musu gaba ɗaya saboda wayannan ƙaryace-ƙaryacen da suke yi. Yaya za su kauce daga hanyar gaskiya su koma hanyar ɓata? Ko kuma yaya anna yufakun, yaya za su yarda a dinga karkatar da su daga gaskiya zuwa ɓata? Shaiɗan ya dinga kau da su daga gaskiya. Sun riƙi malamansu, ma'ana malamai da masu ibadansu, Su ne wayancan ahbar da ruhban. Wayannan na Yahudu, wani suka sun bambanta, suka ce ahbar su ne malamai na Yahudawa, ruhban su ne na Nasara. Wani suka ce ahbar daga hibir ne, malamai masana littattafai a cikinsu. Su kuma ruhban su ne wanda suka killace kansu suke ta ibada kawai. To, ala ayi hal, su wayannan Yahudawan da Nasara sun riƙe wayannan mutane, wannan ɓangare guda biyu, sun riƙe su watan ababen bauta koma bayan Allah. Saboda me yasa? Su suke tsara musu hukunce-hukunce, su ne suke watan halatta musu abu. Idan abin da yake halal ne, in suka ce musu haramun ne, ya zauna. In kuma abin da yake haramun ne, in suka ce musu halal ne, shi ya zauna. Saboda haka sai ka ga watan su mabiya suna lazimtan wayannan tafarkin nasu, suna koyi da wayannan malaman nasu, suna barin shari'an Allah. Su wayannan kuma har yanzu sun riki shi Isa ibn Maryam, sun riƙe shi abun bauta, suka bauta masa. Alhali Allah bai umarce su da komai ba sai dai su bauta masa shi kadai, ba wani abokin tarayya gare shi. Lalle Ubangiji subhanahu wata'ala madaukakin sarki ya tsarkaka, ya ɗaukaka daga abin da su wa'annan mushrikai suke watan ƙaga na daga ɓata.
Na'am.
Yuriduna
Na'am.
su wayannan kafirai ba abin da suke so sai dai su bicar da hasken nan na Allah, watan shine musulunci, bi afwahihim, da harasansu. Kullum watan yaƙin suna yin sa ne ta fuskoki daban-daban. Suna yakan musulunci da harasansu, irin maganganu da suke ta yi na izgili, na ƙaryatawa, na ƙage. Wannan nau'i ne shi ma, wani nau'i ne na yaƙi. Su ce in huwa illa sahir, su ce majnun, duk ba irin kalmomi da ba sa faɗa na yaƙi, saboda su kauda mutane daga bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma su yi izgili ma. Sannan daga baya kuma suka zo suna yaƙi da ainihin makami na zahiri, na takwabi, tunda wancan yaƙin da suke yi ba su samu nasara ba, suka komo kuma suna yaƙi na takwabi. Sannan kuma akwai yaƙi kuma na watan sawa mutane shakku da kokonto, shine wanda su kuma munafukai su suka ɗauki nauyin wannan, wanda su a ainihinsu mushrikai ne, ba su yi imani ba, amma kuma sun sa riga irin na musulmai, kuma sun shiga cikin musulmai, suna ta ƙoƙarin su sa musu kokonto da shakka. Kullum suka zauna a cikin muminai, ba abin da suke faɗa, ba su da maganganu sai aibata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna ta nuna cewa wannan tafiyar dai ya ne, kuna ganin ko anya za a samu nasara wannan mutumin fa, wal iyazu billahi, irin maganganun da suke faɗa kenan. Suna ta tuna cewa fa ana sa su wahala, wannan tafiyan ba za a samu nasara ba, ana halaka za su yi abubuwa dai, suna ta ƙoƙarin su karya wa musulmai gwiwansu. Shine Allah yake cewa wayannan mutane ba su da fa wata manufa sai su ficar da hasken nan na Allah.
Na'am.
Manufansu watan wannan musulunci wanda yake haske ne, Allah ya kamanta shi da haske kuma ya faɗe shi nurallah da lafazi ɗaya, haske ne na Allah.
Na'am.
Saboda da mutane suna cikin duhu, suna tafiya ne a cikin duhu, kuma sai ga haske ya zo ya bayyana yadda mutane za su tafiya ba tuntuɓe kai tsaye. Su kuma suna ƙoƙarin wannan haske da Allah ya haska mutane su kore wannan hasken. Suna yin sa ne bi afwahihim, da harasansu. Wannan kuma haka haka wanda suke koyi da su ma za ka ga su ma ƙoƙarin da kullum suke irin wannan hanyoyin suke bi. To, suna ƙoƙarin watan su ɓata addinin Allah, su lalata hujjoji na Allah. Duk hujjojin da aka faɗa, abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko kuma abin da Qur'ani ya zo da shi na ƙarfafa musulunci, sai su dinga bi ɗaya bayan ɗaya suna ƙoƙarin su rusa shi. To amma wa ya aballahu illa an yutimma Nura, Allah bai yarda da wani abu ya tabbata ba sai dai wannan hasken ya cika.
Na'am.
Watan wannan addini Allah ya yi alƙawari sai ya cika shi. To walau karihal kafir, ko min ko yaya, ko da su kafiran ba sa son haka, to amma Allah ya yi alƙawarin cewa sai ya cika addininsa. Ko min ƙiyayyar da za su yi, zai ɗaukaka addininsa ya rinjayar da shi akan sauran dukkan tafarkuna. Huwa alladhi arsala rasulahu.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويابى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
نعم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى. Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi ne wannan da ya aiko manzonsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya aiko shi zuwa ga halitta gaba ɗaya bil huda, da Qur'ani, shine shari'a kenan, kuma ya turo shi da musulunci. Wannan ƙarin bayani ne, ƙarin bayani ne. Qur'ani kamar atfi ne na bayani, ƙarin bayani.
Na'am.
Wa shari'an shine musulunci. Liyuzhirahu, dan Ubangiji subhanahu wata'ala dan ya ɗaukaka watan shi musulunci a bisa aladdini kullihi, bisa ma kowane irin nau'in addini gaba ɗaya. Duk addinai da suka gabata na addinin Yahudu da addinin Nasara da sauran addinai, to lokacin da addini na musulunci ya zo, Ƙur'ani ya zo, Ubangiji subhanahu wataala ya rinjayar da shi dukkan sauran addinai na wa'yansu annabawa ko wa'yansu addinai daban da ake bi, lokacinsu ya riga ya ƙare. Yanzu addinin Musulunci shine ya rinjaye dukkan wani addini daban.
Na'am.
Walau karihal mushrikun, ko da su mushrikai sun ƙi haka. Ya ayyuhal ladina amanu, Ubangiji subhanahu wata'ala har yanzu yana zance da wanda suka ba da gaskiya da Allah da manzonsa, yana sanar da su cewa watan inna kathiran min al-ahbari war ruhban.
Na'am. Na'am.
Watan da yawa daga cikin malaman nan na ahlul kitab, ma'ana malaman Yahudu da Nasara, malamansu da kuma masu bautansu su ne fada-fada wanda suke zama a kana'is, a gidajen bautansu. Wayannan watan la ya'kuluna amwalan nasi bil batil wa yasudduna an sabilillah. Wayannan suna karɓan kuɗaɗen mutane ba ta hanyar da dace ba, suna karɓar rashawa da waninta, ma'ana sun mai da addinin nasu addini ne na kasuwanci, sun mai da shi hanya ne na neman kuɗi. Za a iya ba su kuɗi su halatta abin da yake haram, za a iya ba su kuɗi kuma su haramta abin da yake halal. Suna aiki ne bisa son zuciyan mabiyansu.
Na'am.
Kuma suna hana mutane, suna nesanta su daga karɓan addinin Musulunci, suna tsoratar da su, suna gaya musu abubuwa wanda suke ba gaskiya ba akan Musulunci dan su nesanta su daga Musulunci.
Na'am.
Su watan saboda suna ganin cewa watan idan mutanensu suka karɓi Musulunci, to su kuma wayannan shaguna-shagunan da suke da su na neman kuɗi, to shikenan sun tashi daga aiki. Wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, kaga wayannan da suke taskace watan adh-dhahaba wal fidda, dinare da azurfa. Anan an ce adh-dhahab wal fidda, ana nufin dukiya, wanda suke tara dukiya suke riƙe ta, ba sa ba da, wala yunfiquna fi sabilillah, ba sa ba da zakkanta, ba sa cire zakkan dukiyoyinsu.
Na'am.
Kuma ba sa cire sauran haƙoƙi da suka wajaba a kansu. Banda zakka akwai haƙoƙi da suka wajaba, ba sa cirewa. To wayannan Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa bashshirhum bi'adabin alim, kai musu albishiri watan da azaba mai radadi. Mun ce duk inda kalmar bishara ta zo aka ce a yau mutum albishiri da azaba, wannan tahakkumi ne, ba'a ne ake masa. Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam.
قرأت نعم.
Aha. Ranar tashin kiyama za a ɗauko wayannan yanki-yankin, watan wayannan dinare-dinaren da azurfa, ma'ana kuɗaɗen za a ɗauko su, sai a sa yuhma alaiha fi nari jahannam, sai a sa su a cikin wuta, a hura musu wuta. Idan wayannan dinaren aka hura musu wuta suka yi zafi, shikenan sai a ɗauko su, fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, sai a yi musu lalas, ma'ana a ƙona goshinansu. Alkai shine lalas ba akhiru dawa alkai. Sai a yi musu lalas, a ƙona goshinansu, a ƙona kwikunansu, a ƙona bayayyakinsu da wa'annan. Wannan dukiyar da suka tara ba sa aikin alkhairi da ita, Ba sa kuma fitar da haƙƙoƙi na Allah da ya wajaba a kansu tattare da wayannan dukiya, da wannan dukiyan da ita za a yi musu azaba. Malamai suka ce an ce za a ƙona goshinansu saboda idan a ƙa'ida su masu dukiya, dan ba za mu ce masu arziki ba, in ka ji an ce masu arziki to dukiyar da take da amfani kenan, amma masu dukiya za a ce su masu dukiya, musamman marowata daga cikinsu, idan masu neman taimako suka zo, to farko abin da za ka gani daga gare su shine za su kwansare fuskarsu, za su ɓata ransu, wanda garin ɓata ransu za ka ga har goshin nasu yana tattara saboda tsaban yadda suke nuna ɓacin rai an zo neman taimako a wajensu. Saboda haka za a ƙona wannan goshin. Suka ce kuma abin da ya sa za a ƙona kwiɓinsu, saboda yayin da wayannan mabukata suke magana za ka ga suna juya kwiɓinsu, ko in mai bukatan yana ta ɓangaren dama sai su karkata su koma gefe suna kallon hagu, in kuma yana ta hagu ne sai su koma ta dama, za su juya kwiɓinsu. To saboda haka wannan kwiɓin da suke juya wannan shi ma junubuhum za a ƙona shi, wa zuhuruhum za a ƙona bayyakinsu. A ƙarshe dai idan abin ya kai matuƙa za su juya musu baya ma, ba sa son ma su ji zancen. To saboda haka za a ɗauki wannan dukiyar da suka taskace ta sai a ƙoƙƙona wa'innan gaban da su, sai a ce musu bisa urustawa, ma'ana bisa aibatawa, a ce to wannan ita ce dukiyar da kuka riƙe ta, kuka ƙi fitar da haƙƙin Allah a cikinta. Bayan Allah shi ya ba ku dukiyar, shi ya ba ku dukiyar, sannan ya ce kuma ku ba da wani abu daga ciki ga bayansa. Ku ajiya ya ba ku, watan amana ya ba ku na dukiyan, kuma ya ba ku ajiya, sannan ya ce ku tsakuri wani abu daga ciki ku ba wa ‘yansu daga cikin bayansa. To tunda kun ƙi yin haka, to shikenan sai a ce musu ku ɗanɗani azaba mai raɗaɗi saboda taskace dukiyar da kuka yi da kuma kamewa daga yin aikin alkhairi da ita. Wannan shine sakamakon ku, ba ku da wani sakamako sai wannan. Na'am, inna iddata shuhuri?
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين.
Na'am. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ku sani kirgen nan na watanni a cikin shekara, watan a wajen Allah watanni ne guda 12. Ma'ana duk shekara tana da watanni guda 12. Wannan ana lissafin watan lissafi wanda yake kamari, bisa watanni kamariyai, ba lissafi na watanni wanda suke shamsiyya ba. A hukuncin Allah haka ne adadinsu, haka kuma abun yake a cikin Lauhul Mahfuz. Watanni guda 12 ake da su tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai. A cikin wayannan watanni akwai watanni guda huɗu da ake ce musu arba'atul hurum. Su wayannan watanni dai kamar yadda kowa ya san su, ai su ne dai al-Muharram, Safar, har zuwa Zulhajj ko Zulhijja. A cikin wayannan watanni akwai watanni masu alfarma guda huɗu, su ne watan Zulqa'da, Zulhijja da Muharram da Rajab. Wayannan watanni masu alfarma ne, a cikinsu Allah ya haramta yaƙi a ciki. Wannan haka yake tun a cikin addinin da Annabi Ibrahim ya zo da shi.
Na'am.
Yace shi yasa yake cewa zalika dinul Qayyim, cewa wayannan watanni suna da alfarman da an hana yin yaƙi a cikinsu shine addini da yake tabbatacce. Fala tazlimu fihinna anfusakum, watan kada ku zalunci kawunanku da yin yaƙi a cikin wayannan watanni. Amma wannan ba yana nufin cewa kuma an ba da dama su zalunci kansu a cikin wayansu watannin ba. Ana nufin dai tsanancin haramcin yin yaƙin ya fi ƙarfi a cikin wayannan watanni. وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة. Allah ya yi izini ga su muminai su yaƙi mushrikai gaba ɗaya kamar yadda su ma suke yaƙansu gaba ɗaya. Ma'ana, kamar yadda bayani zai zo a aya na gaba cewa su mushrikai suna yin wa'yansu 'yan dabaru. Idan watan Zulƙida ya zo ko Zulƙada, in ya zama kuma suna bayan an hana, sun san cewa Zulƙada ne kuma an haramta yin yaƙi a ciki, sai su ce a to shikenan, bari abin da za mu yi, za mu ɗaga Zulƙadan ya koma gaba sai mu yi yaƙi a ciki. Haka ma idan suka zo Zulhijjan sai su ɗaga shi su kai shi wani waje, suna wasa da watannin. Sai su ce to ai daman watanni dai huɗu ne na alfarma, saboda haka ba ruwansu ko a ina ma su kasance. Ba sa kula da ainihin cewa Zulƙaidan nan ita ce Zulƙada, ba ta canzuwa. Zulhijja ita ce, Muharram ma ita ce, Rajab ma ita ce, ba a za a iya canza watannin ba, amma su sai su dinga caccanzawa saboda son zuciyarsu, ba sa bambancewa. To shine Allah yake cewa to tunda su ma ba sa kula da alfarman wannan watannin, in sun tashi a cikin watan, in suna so suka ga dama a cikin wayannan watanni masu alfarma ma sai su kawo muku hari, to kuma kun tashi yaƙi ku kai musu hari ko da a cikin wayannan watanni. Wa'alamu, ku sani Allah maɗaukakin sarki yana tare da masu tsoronsa, zai ƙarfafe su kuma ya taimake su. Na'am, innaman nasi'u.
إنما النسي زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله، ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله. زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين.
Insha Allah za mu kwana a nan. In mun zo gobe za mu tashi daga wannan aya. Wato su sun kasance ne a cikin bayanin da za mu yi nan gaba, wato sun kasance ne kawai suna kula da adadin watannin, amma ba sa kula da tahdidinsu. Misali, Ba mamaki a wajensu wannan shekara a Muharram ya zama shine wata na farko, a wata shekara kuma sai Muharram ɗin ya koma ya zama wata na huɗu, a wata shekara kuma sai a mai da shi na tara. Suna yin wa'annan dabarbaru iri-iri iri. To shine Allah yake aibata su kuma yake nuna munin abin da suke aikatawa. To alhamdulillah, mun zo gobe za mu ɗaura daga nan. Alhamdulillah, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓi ibadun da muke yi a wannan wata, kuma ya ba mu tawfiq da sadad alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير.
آمين.
وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير. وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.